Kama jiki da daidaituwa kan riwayar in sun kawo ta, wajadtahu mubayinina lahu, za ka tadda sun sha bamban da waɗanda muka faɗi a farko. Ma'ana, da Mansur ibn al-Mu'tamir da Sulaiman al-A'mash, wanda aka fi sani da Sulaiman ibn Mihran, da Ismail dan Abi Khalid, waɗannan ukun suna gaba. In mun tashi awo za mu tadda su, martabarsu tana gaba, tana sama da martaban waɗancan na farko, Ata ibn Sa'ib da Yazid dan Abi Ziyad da Layth dan Abi Sulaim. Ba haɗi tsakanin nan. Malamai masu sharhi sun yi maganan cewa shin me yasa Imam Muslim ya gabatar da sunan Mansur ibn al-Mu'tamir akan sunan Sulaiman al-A'mash da Ibrahim dan Abi Khalid? Hada mun sani Sulaiman al-A'mash ko Sulaiman ibn Mihran tabi'i ne. Ismail ibn Abi Khalid shi ma tabi'i ne. Amma Sulaiman al-A'mash ya ga Anas ibn Malik ne kawai aka yi masa shaidan ya ga a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ismail ibn Abi Khalid ya ga Anas, ya ga wasu sahabban wanda ba Anas ba. Kenan ya kamata wajen jeri, misali a ce an gabatar da Ismail ibn Abi Khalid, sannan Sulaiman al-A'mash, tunda su tabi'ai ne. Tabi'in farko wanda ya ga sahabbai fiye da ɗaya, da tabi'i na biyu Sulaiman al-A'mash wanda sahabi ɗaya ya gani, sannan a kawo Mansur ibn al-Mu'tamir shine na ukun, wanda shi kwata-kwata bai ga sahabi ba, ya ga tabi'ai, shi yana cikin tabi'u tabi'i ne. Me yasa Imam Muslim kuma ya akasa, ya fara da Mansur ibn al-Mu'tamir, sannan na biyu ya kawo Sulaiman al-A'mash, sannan na uku ya kawo Ismail ibn Abi Khalid? Suka ce wataƙila saboda Mansur ibn al-Mu'tamir, wato wajen kyautata riwayarsa, ya fi mutum biyu nan da aka faɗi. Sannan mutum ne an masa shaida da yawan ibada, shi Mansur. Wai har wani abu da na gani a tarihinsa aka rubuta cewa akwai wata yarinya a wani gida wanda gidan suna maƙwabtaka da gidan su Mansur ibn al-Mu'tamir. Shi Mansur kullum cikin dare yakan tashi ya yi ƙiyamul layl. Wannan an masa shaida tsawon shekara 60 bai taɓa baccin dare, bacci ya cinye darensa da bacci ko. Shekara 60, shekara 60 ɗin kuwa abin mamaki duka ya azumce. Duka shekara 60 ɗin azumi, sai dai kai ma ka san akwai ranakun da aka haramta azumi, to wannan yake cirewa. Amma yawmul idaini. Amma duk daga azumi kullum sai ƙiyamul laili kullum. To saboda tsabar ƙiyamul lailinsa da daɗewa da yake a tsaye, wata yarinya ta saba da daddare tana ganin shi a tsaye saman gidansa. Bayan ya rasu, sai ba ta ganin wanda ya ce cikin duhu ne, sai ba ta ganin wannan abun da take ganin shi a tsaye ɗin nan a saman gidan Mansur. Sai take tambayan mahaifinsa, "Baba, azaren gidan su Mansur ɗin nan ka ba na ganin shi kwana biyu. Wace azara ne ake kafa ta sama ɗin nan da daddare?" Sai take zai ce mata, "Wance ‘yata, ba azara ba ne. Mansur ne yake sallah, ya rasu." Kaji bayin Allah. Mansur ibn al-Mu'tamir ke. Wanda Ali ibn al-Madini, ma adraka ma Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini yana daga cikin shehunan Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari dai da muka sani, wanda shi shehin Imam Muslim ne. To Ali ibn al-Madini shehin sa ne. Yana faɗi, ka ji abin da yake faɗi game da Mansur ibn al-Mu'tamir ɗin, wanda Imam Muslim ya gabatar da shi akan tabi'ai wajen ambato. Yace, "Idza haddathaka thiqatun an Mansurin faqad mala'ta yadayka la tazidu ghayra." In dai thiqa, wato rawin da ana yadda da riwaya, ya maka riwaya daga Mansuru, to ka gama cika hannunka, ba ka neman ƙari. Hannunsa bai cika ba ne ai kake nema a ƙara ko don sa samu gani. Amma an riga ya cika, ba inda za a zuwa. In dai ta yi maka riwaya daga Mansur, in ji Ali ibn al-Madini, to ka gama cika hannunka, ba ka neman ƙari. Wannan Suleiman al-A'mash muka ji, tabi'in ya ga Sayyidina Anas, shi kuma Ismail ibn Abi Khalid ya ga Sayyidina Anas, ya ga wani wanda ba Sayyidina Anas. Kenan duka waɗannan in mun haɗa da waɗancan malaman nan musu can mutum. Hikimarsa kawo shi lokacin ya kawo shi saboda ya gwada mana bambancin tabaka ta farko da tabaka ta biyu na mutane da zai riƙa kawo hadisansu cikin sahihin shi. Tabakan farko su ne irin waɗannan Su Mansur ibn al-Mu'tamir, su ne su Ismail ibn Abi Khalid, su Sulaiman al-A'mash. Tabaka na biyu wanda su kuma su ma isku satri wa sidqi wa ta'al ilmi yashmaluhu, su ne waɗancan su ukun farko ɗin nan. Akwai Layth ibn Abi Sulaim a cikinsu, akwai wane ne na farkon? Yazid ɗan Abi Ziyad, akwai wannan Ata ibn Sa'ib. Su ukun nan sun kasa waɗannan uku. Dukkansu kowannensu an masa shaida cewa karɓaɓɓe ne, amma nan martaban su ce sha bamban. Shi ne ke ce waɗannan za ka tadda su mutabayinina lahum, sun saɓa da waɗancan. La yudanuna, ba sa zuwa ko kusa da su wajen martaba. La shakka inda ahli ilmi bil hadith fi dhalik. Wannan ba wani kokonto wajen malamai masana hadisi kan cewa waɗannan ukun sun fi waɗancan. Me yasa Imam Muslim? Alladhi istafada indahum min sihhati hifzi Mansur wal A'mash wa Isma'il wa itqanihim li hadithihim. Na saboda abin da istafada ya kwaranya wajen shahara, ya kwaranya wajen malaman hadisi, da shahararsa har ta kwaranya, ba kawai malam wane da malam wane ba ne suka sani, kusan kowa ya sani. Wajen sihhati hifzi Mansur, ingancin haddan Mansur, Mansur ibn al-Mu'tamir, da ingancin haddan A'mash, da ingancin haddan Ismail. Wa itqanihim, da kyautata shi li hadithihim, na hadisan su da suke rawai. Wa annahu lam ya'rif mithla dhalika min Ata'in wa Yazid wa Layth. Kuma ya tabbata cewa malaman hadisi ta ba su san irin wannan tsantseni na ƙarfin hadda da lafiyar hadda da daidaituwa kan riwaya, ba su san irin shi kamar yadda suka sani kan waɗannan ukun da muka ambata, ba su san irin haka dangane da ukun farko ɗin ba, wato Ata ibn Sa'ib da Yazid ɗan Abi Ziyad da Layth ɗan Abi Sulaim. Wa fi mithli majra haula'i idha wazanta bayna al-aqran kabni Awn wa Ayyub as-Sakhtiyani ma'a Awf ibn Abi Jamila wa Ash'ath al-Umrani. Yace har yanzu Imam Muslim, saboda wannan ƙa'ida da ya gaya mana, ko ko tsari da zai bi cikin littafinsa ya sake fitowa fili a wajen, ya sake ƙara buga wani misali. Yace da ka ga na buga maka waɗannan, Ata da Yazid da Layth, na buga maka misalin su da Mansur da Ismail da wannan, wane ne na ukun shi? Sulaiman al-A'mash. Waɗannan ukun yanda ka ji tsakaninsu akwai rata, to haka akan samu riwaya daga shehi ɗaya, wato malami ɗaya ne, dukkan rawiyan sun yi riwaya a wurin, amma in ka haɗa tsakaninsu tare da su sa'o'i ne, sai ku tadda akwai rata, don waɗancan da muka ambata ba sa'o'in juna ba ne. Shi yasa ya ce wa fi mithli majra haula, a irin kwatankwacin matafiyar da ka tafiyar da waɗancan da muka ambata maka mutum shida, haka za ka tadda idha wazanta bainal aqran, idan ka yi awo tsakanin sa'o'i wajen riwaya. Misali, kamar Ibn Aun, Abdullah ibn Aun da Ayyub as-Sakhtiyani. Waɗannan mutum biyu in ka haɗa tsakaninsu tare da
Abi Jamila da Ash'ath al-Umrani.
Waɗannan biyun farko da biyun ƙarshen, ma'ana da Ibn Aun da Ayyub as-Sakhtiyani, biyun nan sun yi riwaya daga Hasan, Al-Hasan al-Basri da Ibn Sirin. Kamar yadda Awf ibn Abi Jamila da Ash'ath al-Umrani su ma sun yi riwaya daga Al-Hasan al-Basri da kuma Muhammad ibn Sirin. Kaga kenan sa'o'i ne tunda shehunansu Al-Hasan al-Basri da kuma Muhammad ibn Sirin. Kaga kenan sa'o'i ne tunda shehunansu iri ɗaya ne. Amma za ka tadda tsakaninsu ba daidai ba ne. Kama an za ka tadda waɗannan wa huma sahiba Al-Hasan wa Ibn Sirin. Su dai man sahabban Hasan al-Basri ne da Ibn Sirin, kamar yadda Ibn Aun da Ayyub su ma sahabban Hasan ne da Ibn Sirin. Illa anna al-bu'da bainahuma wa baina hadaini ba'id. Sai dai Imam Muslim ya ce sai dai rata tsakanin waɗancan mutum biyu, wato Ayyub Sakhtiyani da Ibn Aun, da Awf ibn Abi Jamila da Ash'ath al-Umrani, ratan ta yi tsayi wajen me? Ratan fi kamalil fadli, wajen cikan daraja a ɓangaren hadisi, wa sihhatin naqli, Da ingancin riwaya. Wa in kana Awf wa Ash'atu ghayra matbu'aini an sidqin wa amanatin inda ahli. Ko da Auf ɗin Ibn Abi Jamila ɗin kenan, wanda an fi san ne shi da Auf al-A'rabi.